Wannan tambayar kuma mun same ta ne daga Minal da ke Tudun Wada, Kaduna. Ta ce wato gajerun surori take karantawa idan tana sallah. Sai idan ta kama kamar sallar asuba ne shine take haɗa gajerun surorin guda biyu ta karanta, tunda an ce ana so a tsawaita karatu a sallar asuba. Ta ce to hakan yayi ko kuwa?
To ai gajerun surori ba laifi ne mutum ya karanta kowace sura a cikin Alkur'ani, sawa'un doguwa ce sawa'un gajeriya ce, musamman yana sallah shi kaɗai. Yana sallah shi kaɗai zai iya tsawaitawa, zai iya kuma taƙaitawa. Haka kuma yana tare da mamu da ba sa son a tsawaita musu, sai ya nemi matsakaitan surori, saboda an kasa surorin Alkur'ani daga ƙasar nan zuwa kashi uku. Akwai duwalil mufassal, akwai ƙisar, akwai kuma mutawassida. Dogayen su ne suka fara daga suratul hujurati. Za ka yi ta tahowa, za ka yi ta tahowa har zuwa ana jin ƙarshen tabarakal lazi biyadihil mulku ko zuwa abin nan. To shi kuma waɗannan za su fara su kuma har zuwa suratul bayyinat. Daga nan kuma zuwa nasu za ka ga cewa duk ba sa wuce, sai ka ga uku ma a shafi ɗaya, surori uku a shafi ɗaya. To kaga wannan ya dangana ga abin da in iya abin da ta iya kenan. To kaga shi za ta yi ta karantawa, ta haɗa biyu, ana haɗa sura biyu dama a ciki, ana haɗa uku ma, ana haɗa huɗu, ya dangana ga ko a ta maimaita aya ɗaya kamar da Annabi alaihi salatu wasallam yayi, ko kuma ko a wasu ayoyi a cikin wata sura, ko a faro wata sura daga farkonta, ko a tari tsakiyarta, ko a je ƙarshenta, ko kuma a fara daga sura. Amma dai a surorin da aka fi so a dinga karantawa a sallah su ne waɗanda ba su yi tsawo da yawa ba, su yi gajarta da yawa ba.
Haka.
Irin su kagan ka faro daga sabbih isma rabbikal a'la da suratul gashiyati da suratul fajri da suratul baladi da suratul shamsi da suratul wallaili da kuma suratul duha har zuwa suratul tini lam yakunil ladzina kafaru, ka tafi nan wal adiyati, al qari'atu, duka waɗannan guraren ake so. In ko mutum can ya iya daga alamtar kaifa zuwa nasu, ko nan mutum ya iya zai iya yin sallah da abinsa.
Haka. To Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace, amin ya hayyu ya qayyum. Masu kallon mu, da wannan amsar tambayar muka zo ga ƙarshen shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin. Muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya sa mu riƙa ganewa muna kuma yin aiki da abubuwan nan da muke saurara. Malamin gode ƙwarai da aka samu zarafin halartar wannan shiri aka amsa waɗannan tambayoyi. Sai kuma lokaci na gaba insha Allah za a ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kamun sannan nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin cibiyar yada addinin musulunci ta Darus Sunan Nabawiyya Foundation da ke unguwar Na'ibawa a Kano da ke shirya wannan shirin, da kuma abokan aiki da suka taimaka har shirin ya zo muku, musamman ma dai dan uwa injiniya Salahuddin Armayau da kuma bin Khamis, Umar bin Khamis nake so in ce, da dukkan waɗanda suka yi hidima har shirin ya kammala. Habib Ja'far Madobi da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.